Sannan ina ƙara jan hankalinmu akan fidda zakar fidda kai. Mai ƙoƙari mu mai da hankali akan fidda kai. A sa mazaje su mai da hankali akan fidda kai. Mata su ƙoƙari a fitar da na mace da namiji da na yaro da na babba. Kar a raina wannan, saboda Annabi alaihi salam farlanta shi da kansa. Farlanta shi da kansa ya isa bugi ƙirji ya farlanta abu, in yayi ya zama doka. Domin ma kana ma arsalna min rasulin illa li da'a bi iznillahi. Ba wani annabi da Allah yake akwa sai dan ai masa biyayya. To da kansa ya ce ya farlanta zakar da kai akan kowa, ba kamar zakar kuɗi ba. Zakar kuɗi ita akan nisabi, ita ko wannan akan kawuna. Kowane mutum ko yau aka haife shi sai an fitar masa, kamar yadda za a fitar da babansa da kakansa, haka shi ma za a fitar masa. Kuma ina jan hankalinmu akan mu kiyaye nasihar Iblis mu ce ba mu da kuɗi. Duk wanda ya azumi yanzu, da bara akwai wanda ya azumi bai fidda zakar fidda kai ba, har yanzu azumin sa yana nan bai wuce ba. In kaga azumin mutum ya wuce, sai ya fidda wannan zakar fidda kai, ya kenan yana nan a rataye. In ya mutu haka shi ke da samu matsala. Saboda haka mu daina ganin kyashi akan abin da shari'a ta ce mu ƙi. Idan za ka kasa fidda kai, to gara ka fasa wa ɗanka kayan sallah, kai zakka fidda kan tafi. Sannan ba wanda zai zo ya uzurin cewa ban da kuɗi, alma yana da riga guda biyu. A gurin Allah ba uzuri ne. Kana da riga biyu, ba ka da abin fidda kai, ba ka da mai baka rance, fidda ɗaya ka sayar, ka sa kuɗin ka sai abin fidda kan, shikenan. Haka kuma mutum yana da waya, musamman a ce ga wata waya mai tsada yana ta ƙyale-ƙyale da ita, sai ce ai ba ni da kuɗi, ba zan iya fidda kai ba, sai da wayar. Ka je ka yi fidda kanka sai ta ƙasa da ita, don Ubangiji ba zai karɓi uzurinka ba akan wannan, kuma azuminka yana cikin matsala. Sannan kuma Allah zai iya tuhumar mutum da cewa ya raina abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, bai koyi da wannan ba. Saboda haka mai ƙoƙarin kiyaye wannan.